Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu, ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shi dai alkhairi ba a ɓoye shi, kuma haka alkhairi yaɗo yake kamar yadda sharri yake yaɗo. Duk wanda ka gan shi yana samun alkhairi da yawa, to da yawa shi ma ma'abocin alkhairin ne. Kamar yadda muka ga shahararren mawaƙin nan wato Hamisu Breaker ya yi wani alkhairi wanda muka daɗe rabon da mu ji wani mawaƙi ya yi wa yaransa, ma'ana ya yi wa waɗanda suke tare da shi irin wannan alkhairin. To kwatsam kuma sai ga shahararren mawaƙin nan wato Hamisu Breaker ya yi wani alkhairi wanda yawa manyan yaransa har ma da na ƙasa. Duk da dama idan ya yin su a gurinsu a yadda suka faɗa ba abun mamaki ba ne, domin ya saba yi musu kyaututtuka irin waɗanda suke na bazata. Babu zato babu tsammani kawai zai dunƙule wata kyauta ya yi musu. Sau da yawa suna yawan yaba kyaututtukan da yake musu idan suka keɓe da wasu mutanen waɗanda ba tare suke da su ba. A su ya su ma idan kuna tarayya da su za ka rinƙa jin suna bayyana irin alkhairan wannan bawan Allah. Kamar yadda ya yi musu wani alkhairi wanda kowa daga ciki ya ji daɗi. Wato motoci ya siya guda biyu ya ba wa wasu daga cikin manyan yaransa, sannan kuma sauran dukansu ya bi su da sababbin mashina. Wannan kyauta dai shi ya ce ba wai ya yi ne don duniya ta san ya yi musu kyauta ba. Duk da dai dama halinsa ne idan ya yi abin kirki ga yaransa, ma'ana idan ya yi wani abin kirki ga waɗanda suke tare, bai so a san yayin. Yana yi ne cikin sirri. Duk wanda kuma ya san wannan mawaƙi ya san haka ne. Kada ka manta idan yau ka fara shigowa wannan tasha tamu ka yi mana subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa